بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan uwa, zaka muna daren Juma'a ne, daren 30 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1442 daidai, wanda daidai da 10 ga watan 6 shekara ta 2021. Insha Allah wannan kuma shine zai zama na kaset na 412 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki azurta mu karatu da fahimtar hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da aiki da su da amfana da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Out Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith Salafiya makaranta ce wadda babban malamin Shekul Allama Muhammadin Awwal Adam Albani Zaria ya assasa a wannan gari na Zaria kaɗai da cimma manufofin da a wasa da yake yi, wato kira zuwa ga tafarkin salafus salih. Mun roƙon Allah ya ji kan malam kuma Allah i da nufi. A jiya mun kwana ne a babu zikiri ba'da salat, babun da mana bayanin zikiri bayan an gama sallah. Zikiri abin da ake nufi na shine addu'o'in da ake yi ko azkar da ake yi bayan an gama sallah, tun daga istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, allahumma anta salam minka salam, da kuma irin su ayatul kursiyu da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku lahu thana, zuwa dai irin wannan zikirorin gaba ɗaya haka. To malam ce qala haddathana Zuhair bin Harbin, malam Zuhair, haddathana Zuhair bin Harbin, mun dawo farko kenan. Qala haddathana Sufyan bin Uyayna an Amr qala akhbarani bidha Abu Ma'bad ثم أنكره بعد عن ابن عباس قال كنا نعرف انقضاء صلاة رسول الله بالتكبير. مسلم يتي حدثنا زهير بن حرب، مالا زهير بن حرب يا بام حديثي. قال حدثنا سفيان بن عيينة، مالا سفيان بن عيينة يا بام حديثي عن عمرو دغ عمرو قال يتي أخبرني بذا أبو معبد، أبو معبد يا باني حديثي، يا باني wannan hadisi din. Je mu gabatar da cewa za ɗin nan menene? Ismin ishara ne, ina fatan fahimta. Saboda sai ka ba sai ka ce haza ba, za din asalin shine ismin ishara, ha din ana cewa littanbihi ne, ina fatan fahimta. Shi yasa mai bai kusa kada ce wa zi min aqsamil hadisi idda wa kullu wahidin ata wa hadda wa zi. To wasu za suna fasara wajen kuskure saboda rashin sun saba sai an ce wa hadhihi tukuna, ina fatan fahimta. Zi din ismin ishara ne na hadhi, ai zi almanzuma kenan, wannan manzuma da yake karantawa. Jawo kun fahimta ko? To sai cewa akhbarani bi za Abu Ma'bad, Abu Ma'bad ya bani wannan hadisi da za ku ji. Thumma ankarahu ba'du, bayan haka kuma sai zo inkarin wannan magana an Ibn Abbas, wanda shi ya sabar Ibn Abbas kala ce kunna na'rifun qida'a salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bit takbir. Mun kasance muna gane sallama sallan manzon Allah ta hanyar kabarbari, ma'ana gama sallan manzon Allah mu ƙananan sabai muna fahimta ne ta hanyar kabarbari, za mu ji manyan sabai su ne a cikin masallaci. An fahimci wani abun ko? Malam ce qala haddathana Ibnu Abi Umara.
قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي معبد مولى بن عباس أنه سمع يخبر عن ابن عباس قال: ما كنا نعرف انقضاء صلاة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إلا بالتكبير. قال عمرو: فذكرت ذلك لأبي معبد فأنكره وقال: لم أحدثك بهذا. قال عمرو: وقد أخبرنيه قبل ذلك. مالك حدثنا ابن أبي عمر، مالك ابن أبي عمر يا بام حديثي أنا مالك شيني محمد ابن يحيى ابن أبي عمر العدني. يتي قال حدثنا سفيان بن عيينة، مالا سفيان بن عيينة يا بام حديثي عن عمرو بن دينار دغ عمرو بن دينار عن أبي معبد دغ أبي معبد مولى ابن عباس wanda yake bararren bawa ne Ibn Abbas, annahu sami'ahu yukhbiru an Ibn Abbas, ya ji Abi Ma'bad yana ba da hadisi daga Ibn Abbas. Qala, ya ce ma kunna na arifin qida a salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ba mu kasance muna gane muna sanin gama sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba illa bit takbiri, sai ta hanyar gunji na kabarbari. Qala Amrun, malam Amru dan Dinar yake cewa fa zakartu zalika li Abi Ma'badin, sai na ambanta wannan magana ga Abi Ma'bad, malamin shi kenan. Fa ankarahu, sai musun cewa ai bai karantar da ni ba. Wa qala, yake cewa lam uhaddithka bi hadha, ni kan ban karantar da kai wannan hadisin ba. Qala Amrun, sai Amru yake cewa wa qad akhbaranihi, alhalin fa ya bani wannan hadisi din qabla zalika, kafin wannan lokaci din. An fahimta ko? To je muna bayani akan wannan lokaci ya ƙure mana, kamar yadda aka ji dai wannan magana cewa mun fara bayan cewa wannan magana ta Ibn Abbas ko wannan ta Maul Abi Ma'bad ba ta tunkuɗe wannan hadisi din, tunda a ƙa'ida dama akwai wa minhum man haddatha wa nasiya, cikin malamai akwai da zai iya ba da hadisi kuma ya manta. Ina fatan fahimta. Malamai suka kawo tattaunawa cewa to idan mutum ya karantar da hadisi, ka zo ka ce ya baka hadisi, sai ya ce ba shi ya baka ba. Jiya na fara muku bayan cewa idan ya tunkuɗa magana kuma ya ƙare ta ce ƙarya kake, baka bana, ban baka da hadisin nan ba, maƙaryaci, aka ce rudda, sai a ce ba za a shi wannan hadisin ba. To amma rashin an san wannan hadisi bai raunata wanda ya kawo ba in dai thika ne, sannan kuma bai raunata wanda ya ba da hadisin ba. Allah sa kun gane. Saboda yanzu shaidawa za a ɗauka kuma dukkan su sikat ne, yanzu dai an samu kuskure along the road, da haka sai a jinginar da wannan magana su kenan. Amma tausi koko thiƙa ta su wannan tana nan yadda take intact, ba ta samu matsala ba. Amma idan da ka zo ka ce mishi wane ya bani hadisi, ce anya ni fa ban baka hadisin nan ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Ko kuma ya ce anya kuwa wane ni na ba da hadisin nan kuwa, kaga yana ihtimali kenan. Aka ce to wanda ya roto gaishe in thika ne kawai za a shi wannan hadisi din. Da haka malamai suka ce wannan a wannan babin za a ɗauki wannan hadisi, don haka ne hadisi ne tabbatacce insha Allah ta'ala. Allah samu dace. To ba mu gama, malam sai yake cewa cikin fawaid na hadisi na farko dai mas'alatul ula, wanda ya roto hadisin nan shine Ibn Abbas, ya ga cin masu yawan hadisai. Mas'ala thaniya daga cikin hadisi ce akwai malaman suka fitar da Bukhari da Muslim sun fitar da wannan hadisi, haka Abu Dawuda, haka Nasa'i, haka Imam Shafi'i, Ahmad, Abdurrazzaq, Ibn Khuzaimah, Ibn Hibban, Dabarani, duka sun fitar da wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malaci al-mas'alatu thalitha, mas'ala ta uku fi fawaidi, game da fa'idojin da za mu ci da game da hadisi din. Dan ya ku ƴan uwa, kamata mu sani hadisin manzon Allah ba kamar maganar sauran mutane ba ce. Duk hadisin manzon Allah ya ɗauke da saƙonni, shiriya ce gaba ɗaya hadisin manzon Allah. Kuma alkhairi ne gwargwadon tsoron Allah ka da buɗin Allah ma gwargwadon abin da ka samu a ciki. Da haka hadisi ɗaya sai wani fa'idan ta fa'ida ɗaya biyu, wani kuma samu kaga ya kawo guda 10 a ciki. Sai hadisin an zai yana kantar da kaza, yana kantar da kaza, yana kantar da kaza, gwargwadon buɗin da Allah ya wa mutane. Haka Qur'ani shi ma yake. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Malaka ce to masal fi fawaidi, game da fa'idoji da za mu ci na wannan hadisi. Minha, na farko malam sai ya ce bayanu sibabi raf'i sauti bi dhikri ba'da salati, bayanin an so daga murya da zikiri bayan an gama sallah.
Wa huwa rajih, kun wannan magana ita ce mai rinjaye. Wa sayati tamamul bath fihi fil mas'alati taliya, amma cikakken tattaunawa zai zo akan wannan matsalar a mas'ala mai zuwa insha Allah ta'ala. Ya kun fahimci wannan abun? To sai ka ce ya sai ga abin ya zama ka sabo cewa raf'u dhikri ba'da salati, raf'u sauti bi dhikri ba'da salati, shine an gama sallolin farilla, astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, allahumma inni a'udhuka as'aluka min wa husni ibadatika, ko zuwa wa'annan zikirin a daga a muri a fata shine ake magana a nan wajen. Kai da gaji ka san to akwai saɓanin haka, tunda kai baka ma taɓa jin wasu ana yi ba wataƙila. Kun fahimta? Shi ne malam ke so zai tattauna mana a mas'ala ta gaba. Sai dai ya ɗan haskaka, tunda mas'ala ce ina so mu yi haƙuri mu bi ta tukuna. Kun fahimta? Za ta zama kamar wata sabon mas'alar, mu je a ina aka kwana aka tsaya. Saboda wasu sun ƙoƙarin kifar da abin da hadisin ke faɗa. In mun kalli hadisin zahiri, ya ce muna gane sallam gama sallan manzan Allah ta yadda sahabbai ke ɗaga sautinsu da ambatan Allah. Ya ce wannan haka yake a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga lafazin hadisin zahiri ne, ana ɗaga murya wajen ambatan Allah bayan gama sallah, kuma haka abin yake ci gaba a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, zahirinsa kenan. Da haka wasu malamai sai suka yi ƙoƙarin, ina ba ku a dunkule ne, sai suka yi ƙoƙarin mene cewa wannan hadisi a yanzu ba za a aiki da shi ba. To me yasa? Suka ce saboda wai a lokacin manzan Allah ya yi haka ne saboda ya karantar da sahabbai zikirori ɗin, daga ba sai aka daina. Wannan abin da wasu ka faɗa kenan. To wasu malaman kuma ba su yarda da wannan maganar ba. Domin haka in aka taɓa kamar Malam Usali Uthaymin yana ganin an taɓa haka za a kifar da yawa daga cikin sunonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wannan formula da aka kawo. Ina fata kun fahimci wannan abun. So wasu kuma suna ganin a magana tana nan yadda take fa, musamman kuma ba wai a wannan wajen, a wurare daban-daban an ringa samun sahabban suna bayyanar da zikirori bayan an gama sallah din. Misali, wani mutum, wani tabi ya samu ya yi sallah wajen Abdullah dan Amr dan As, sai ji da ya gama sallah Abdullah dan Amr sai ya ce Allahumma anta salamu minka salamu tabarakta ya zaki. To wata ran sai ya sallah kusa da Abdullah dan Umar, kuma sai ji Abdullah dan Umar yana wannan Allahumma anta salamu minka salam din, sai ya kirkace da dariya. Sai dan Umar ce da shi, a dare me kake? Sai ce na yi sallah wajen dan uwanka wata ran Abdullah ga abin da je na faɗa, kai ma gashi na sai na ga abin naku ya zama iri ɗaya, shine abin ya ban sha'awa hannu dariya. Ka kenan suna bayar na wadin. Sannan za mu zo mu ji Abdullah dan Zubair na cewa manzon Allah in aga masalla yana buɗe murya da ambatan Allah Maɗaukakin sarki, yana faɗin Allahumma ni Allahumma Allahumma aslih li dina dihu iswata amri wa aslih li dunya lati fiha ma zuwa ƙarshen wannan addu'o'in da dai haka din. To da haka suke ganin a wannan magana tana nan. Da haka malamai suka su gida gida, Imam Malik yana ganin biɗa ce, Imam Ahmad Hanbali kuma daga sunna ce a yin haka din. Da haka yake so mu tattauna dan irin wannan kamar al'adamu a wannan majalisi, abin da in zai iya kawo saɓani ko akwai saɓani mai ƙarfi, mukan so mu bayanin shi dalla dalla saboda ka san a wacce madogara kake a cikin karatun. Kun fahimci abun? Da haka ba sauri muke ba, ba mu damu a ce mun hadisi ɗaya ba kawai, ba mu damu a ce sai abin nan ba, amma insha Allahu za ka samu abu mai nagarta cikin abin da a karanta. Allah samu dace. To wannan shine abin da malam ya kawo daga cikin fa'idoji din. Ta biyu, fa'ida ta biyu, sai malam ya ce annan qalu kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama anna mithla hadha inda shaykhain lahu hukumur rafi. Cewa da sabi ya ce kana ala ahdi rasulillah, cewa raf daga murya da ambatan Allah baya gama sallah ya kasance haka ake a zamanin manzon Allah. Ya ce anna mithla hadha inda shaykhaini, kenan irin wannan narration, irin wannan kawo labari din a wajen Bukhari da Muslim lahu hukumur rafi, yana ɗaukar hukuncin hadisi marfu'i. Ina fatan fahimta. Wannan wani technicalities ne na malaman hadisi. Akwai hadisi mauqufi, Akwai koko asari, akan samu hadisi mawqufi marfu'i, ko ba haka ba? In sun ce marfu'i shine dukkan wata magana ko aiki ko tabbatar da ka danganta cewa daga zuwa ga manzon Allah, sai ce wannan magana marfu'iya ce. Kun gane? Tunda an ce yanzu kaga ba cewa annabi ya ce a ringa daga sauti ba. Kun fahimci wani abun ko? Sannan kuma ba cewa aka yi annabi yana daga sauti ba a ciki. Wannan ya kai to ne ce a zamanin manzon Allah ya kasance haka ake. To dan kakka ce to ai annabi bai sani ba ko ba da umarni, suka ce a'a, a wajen Bukhari Muslim irin wannan usulubi na ruwaya yana ɗaukan hukuncin hadisi ne marfu'i, daidai ke da kace manzon Allah ya ce ai kaza. Ji wannan fatan kun fahimci wannan abin. Shine lahu hukumar rafi, yana ɗaukan hukuncin hadisi ne marfu'i. Kai kiya wannan fa'ida tana da fa'ida, Allah samu dace. Sai ce khilafal man shadda, sabano wanda suka fanɗare wannan ka'ida din. Wa mana a zalika, ya ce ba zai yi haka ba, ba za a ce wa hadisi ne marfu'i ba. Kun fahimta? Saboda ai banna ce, sun ce ta'khirul bayan an waqtil haja la yajuzu, jinkirta bayani a lokacin da ake buƙatar sa baya halarsa. Idan ya zama ana ɗaga murya a bayan manzon Allah har masallaci ya gunji, waɗanda ke waje su san an gama sallah sakamakon haka, a ce annabi kuma ba daidai ba ne ya shiru, inda ba daidai ba ne zai hana. Kuma musamman uslubul lafi yana cewa eh, abin ya ci gaba zama haka dodar. Sai mana cewa mazhabul jumhuru ala zalika, amma mazhaban mafi yawan malaman musulunci yana kan cewa irin wannan uslubi yana ɗaukan hukuncin marfu'i, kama qala fil fatih, kamar yadda al-imam Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari. An fahimci wannan ko? Fa'ida ta gaba sai ce ma qalahu Ibn Daqiq al-Eid yu'khadhu minhu annahu lam yakun hunaka muballighin jahir as-saut yusmi'u man ba'uda. Sai ce Ibn Daqiq al-Eid wani babban malami ne na addinin musulunci, yana cewa yu'khadhu minhu, daga nan za a ƙaru, za a fa'idantu, annahu lam yakun hunaka muballighun, a zamanin manzo Allah ashe babu iska, babu zakara jahir saut mai babban murya, yusmi'u man ba wanda ke je da wanda ke baya turka shi. Kuma sai ta ma wannan matsala ce da ake da turka turka akan ta. Na ce zakara, mu da wasu ake cewa haka zakara, ko ce ladan ko? Cewa idan da ladan, kun fahimta? To kenan zai ji yadda in an ɗauka Ibn Abbas watakila can sahun ƙarshe kenan da irin yara misali kenan, inda da ladan ɗaga murya shi zai shine zai nuna cewa manzan Allah ya gama sallah. Amma kasancewa babu ladan da zai ɗaga murya a jiwo cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, sai zama ba sallamar da annabi ke nuna an gama sallah a fahimta ba, sai mene? Sai wannan kabarbari din. Kun fahimci magana ko? Da haka abin da muke cewa wannan ladanci da zakaranci da ake yi baya daga cikin tsarin musulunci. Liman zai ce Allahu akbar, kowa ya ji fa, wani kowa ba sai bai ta Allahu akbar, to me aka kenan? Tahsil hasil, yayi kabara kai kabara. Don haka wasu malaman suka ce irin wannan ma idan mutum yayi to ya gangancin yayi ƙari a sallah da gangan, sallah ta ɓaci. Ko san mutum ya ƙari da sallah a gangan, mun yi karatu a kitabu sahwi kwanaki, idan ka ƙara aiki a sallah da gangan ko musabi ne, sallah ka ta ɓaci da gangan. In kana bin liman, ko kai kaɗai ko kana bin liman, da gangan fa aka ce, ba kuskure ba. To don haka suka ce wanda ya ɗaga murya ya ladanci bayan ana jin muryar liman, to sallar shi ta ɓaci. Babban malami, Allah ƙara masa lafiya da tsawon kwana, Malam Dr. Malam Jalo Jalingo, yana littafi guda da ya rubuta kan mas'alatu raf'u sauti ko tabligh, ɗaga murya bayan liman. Da haka abin da muke cewa sauran masallatai da sauran 'yan uwa sai tsoron Allah su daina sa wannan ɗaga murya da suke yi. Ina fatan fahimci bayi da asali a cikin addinin musulunci, amma zai iya zama ya samu asali ne inda ya zama muryar liman ba ta isa ga mamu. Ina fatan fahimta. To sai a ɗauki kes ɗin tsakanin Abubakar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi sallah lokacin da manzan Allah bai da lafiya.
Annabi na sallah, Abubakar na bin shi, su kuma mutane suna koyi da Abubakar. Sai malamai suka ce a irin wannan kes ɗin ya zo, misali liman ya sha ruwan sanyi yana ta mura, to mure kuma shi ya bai ga dama kuma ya sa wani ba, tun da right ɗin shi ne. To a nan wajen sai a samu da ɗaga murya saboda aji, amma ana jin muryar liman to babu buƙata kuma wanda ya haka ya kawo bid'a cikin addinin musulunci. Wa alaikum salam. To masha Allah. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Ibn Daqiq abin nan, wannan littafi na Malam Jalo Jalingo yana nan a kasuwa, mutane su nema su aje su karanta kuma su gani. Wa minha, daga cikin fa'idojin hadithin, anna fi qawli Amr bin Dinar fa dhakartu dhalika li Abi Ma'bad fa ankarahu ila dalilan ala anna al-Bukhari wa Muslim yadhhaban ila sihhati al-hadith alladhi ruwa ala hadha al-wajh ma inkar al-muhaddith lah idha haddatha bihi anhu thiqa. Wannan magana mun tattauna ta a baya cewa idan ka ɗauko karatu daga malaminka ka bashi sai ce ya manta ko kuma ya ce bai yadda ba ko ya kareta, mun yi bayanin dalla dalla wannan matsala ɗin. Allah sa mu dace. To sai matsala ta gaba shine al-mas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu, fi ikhtilafi ahli ilmi fi mashru'iyyati al-jahr bi-dhikri, game da sabanin malamai game da shar'ancin daga sauti da zikiri bayan an gama sallah. Shi ma za mu ɗan takaita duk da bahasin na da yawa. Sai malam ce inna ma yusahabbu, ya ce qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imam an-Nawawi Allah ji kanshi rahama yana cewa hadal hadith, kaga wannan hadisi dalilun lima qalahu ba'd salaf, hujja ce ga abin da wasu ga cikin magabata suka faɗa, innahu yusahabbu raf'u sauti bit takbiri, cewa an so daga murya da kabarbari wa zikiri da ambatan Allah aqibal makatubati, bayan an gama sallar farilla. Wa mimman istahabbahu min almutaakhirina, daga cikin wanda suka nuna cewa mustahabbi ne a cikin malaman da suka zo daga baya baya. Kun fahimta? A ilimi akwai alqudama'u, akwai mene almutaakhiruna. Qudama'u su ne tun daga kan wato irin wanda suka zo daga zamanin su Imam Bukhari wajen shekara 300 ɗin nan, to su ake ce qudama'u. To duk wani malami da ya zo har yau shi mutaakhiri ne. To in an so a ce sai a ce mutaakhiril mutaakhirina, malaman ƙarshe ƙarshen zamani. Da haka kaga irin su Ibn al-Barri, har su Imam Baihaqi, irin su Imamu Ibn Hazm Zahiri, su waye su Sharhu Sunna Imam Bagawi, duka wannan ana ce da su mutaakhiruna ne. Sannan faɗin haka ba zagi ne kuma gare su ba, kakkum kai kuskure. Sai dai nagarta ilimin ana cewa qudama sun fa nagarta akan mutaakhiruna. To shine malam suke cewa ku je ce hadal hadith dalilun lima qalahu ba'd salaf, wannan hadisi dalili game da abin da wasu cikin salaf suka faɗa, innahu yustahabbu raf'u sauti bit takbir wa dhikri akiba salati, an so daga murya da zikiri da ambatan Allah bayan an gama sallah. Wa mimman istahabbahu min mutaakhirina, daga cikin wanda suka so cewa haka din ma musahabi cikin malaman ƙarshe ƙarshen zamani, huwa Ibn Hazm Zahiri, shine al-Imam Ibn Hazm az-Zahiri, shi ma yana ganin cewa haka daidai ne. Wa naqala Ibn Battal, al-Imam Ibn Battal ya ruwaito, wa akharun, da wasu malaman, anna ashabal madahib al-matbu'a, malaman mazhabobin nan da ake bi a yau a duniya, wa ghairahum, da wasunsu, muttafiquna ala adam istihbab raf'i sauti bi dhikri wat takbir, sun haɗu akan cewa ba a so mutum ya buɗe muryarsa ba lokacin da zai zikiri ko kuma zai kabarbari. Jama'a kun ji, kuna tafi kuna tare da ni. Malam ce qala al-jami'u afallahu ta'ala anhu, shi Malam Muhammad ibn Ali Adam al-Ethiopi yake cewa da'awal ittifaq al-madhkur gairu sahiha, da'awar cewa malaman zawabi duka sun tafaki akan cewa ba a so a ɗaga murya da ambatan Allah ko zikiri ba, sai ce ba ingantaccen magana ba ce wannan. Wa sai tabayyana laka budulanu fi kalam al-Hafiz Ibn Rajab, kari bacin wannan magana zai bayyana gare ka karara a cikin magana Ibn Rajab al-Hanbali, haythu yanqulu anil Imam Ahmad, ta yanda shi Imam Ibn Rajab din al-Hanbali zaka zai ruwaito maka magana daga Imam Ahmad ibn Hanbal wa gairihi, da kuma wani wanda ba shi ba, Mashru'iyyatal jahari, cewa suna ganin shar'ancin a ɗaga murya a bayyana ta lokacin zikiri ba a gama sallah. To kagan da a wadda Ibn Battal cewa dukkan malaman mazhabai sun tafi, kaga ta rushe kenan, tunda Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma daga cikin malaman mazhabobin da ake bi a duniya yi. Malin ce fatabassar bil insaf, ya kai dan uwa ka buɗe da ka wasai, ka zo kana da hankali kana lura. Wala takun asira taqalidi, kar ka zama bawan taqalidanci, ka ce sai abin da mazhaba ku ta zo da shi. Wa billahi ta'ala tawfiq, Allah muke neman datar da mu. Qala, sai ce wanzu yana hikito mana magana Ibn Rajab kenan Alhambali, sai ce wa hamala Shafi'i rahimahullah ta'ala hadha alhaditha ala annahu jahara waqatan yasira. Imamu Shafi'i ya ɗauki wannan hadisi kan cewa manzon Allah ya bayyanar da wannan kabarbari ne a ɗan wani lokaci kaɗan, hatta yu'allimuhum sifatar zikiri, wai har sai ya sanar da su yaya ake wannan zikiri bayan sallah. La annahum jaharu bihi da'iman, ba wai sun ga bayyana da zikirin dindindin ba ne. Faqtara lil imami wal ma'mumi an yadhkura Allah ta'ala ba'da al-faragi min as-salati, sai ya zaɓi cewa ga liman da mamu su ambaci Allah bayan an gama sallah, wa yakfiyani zalika, amma su ɓoye ka su bayyanar, ila an yakuna imaman yuridu an yuta'allama minhu, sai dai in liman ne yana so a koya a wajensa, fa yajharu, sai bayyana da ambatan Allah, hatta ya alamu annahu qad tu'lima minhu, har sai ya samu taban cewa an koya tukuna. Don haka ne me zai sa liman ba zai tashi wa'azi ba kawai, ko ba haka ba? Kawai ta ce innal hamla jama'a, ga yadda ake karantar da mutane. Kun fahimta? Sai ce summa yusirru, daga nan kun aka haka yi gane an koya, sai ya koma yana koyi magana ambatan Allah din. Wa hamalal hadith ala hadha, sai ya ɗauki wannan hadisi akan wannan ma'ana. Intaha, wannan shine ƙarshen magana Imamu Shafi'i. Qala al-jami'u afallahu ta'ala, malam Allah ya kanawa yake cewa hadha alladhi nuqila an Shafi'i, wannan magana da aka ruwaito daga Shafi'i, min hamli hadha al-hadith ala waqtin yasir, na ɗaukan wannan hadisi akan cewa lokaci ne ɗan kaɗan, fihi nazarun, akwai abin lura, la ya khafa, ba zai ɓoye ba. Fa inna man ta'ammala qawla Ibn Abbas, domin duk wanda ya kalli magana Ibn Abbas, inna rafa'a sauti bi dhikri hina yansarifu an-nas min maktuba kana ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yadhharu da'afu hadha ta'wil. Don ne kalli wannan fa zai gane cewa wannan tawil da Shafi'i yayi akwai rauni a cikin sa. Fa inna Ibn Abbas min ahli lugha, domin Abdullah dan Abbas daga cikin malamai masana lugha. Fa ta'abiruhu bi hadha al-uslub, yadda ya kawo wannan hadisi a wannan uslubin, zahirun filistimirari, yana cewa abin ya ci gaba, ba waɗan lokaci kaɗan aka yi ba. La annahu hasala waqatan yasiran summan qada, ba waɗan lokaci kaɗan aka yi ba, daga baya sai yanke. Fa ta'ammal bil insaf, kuma ka lura da haka din. Yanzu malaya mana mene nakadin cewa an ɗaga murya ba mato ne saboda karantarwa kawai, daga baya aka daina. Qala Imamu Ibn Hazm, al-Imam Abu Muhammad Ibn Hazm yake cewa mas'alatun, ga wata mas'ala, wa raf'u sauti bi takbiri ithra kulli salatin hasanun, daga sauti da kabarbari bayan an gama sallah, ya ce wannan abu ne mai kyau, shari'a ta zo da shi. Sun mastadalla bi hadith Ibn Abbas madhkur, sannan sai kafa hujja da hadisin Abdullah ibn Abbas wanda muka ji. Sun maƙala, sani ce fa in qila qad nasi Abu Ma'badin hadha al-hadith wa ankarahu, to ai Abu Ma'bad ya manta hadisin kuma inkarin sa. Qulna, Ibn Hazm sai ce sai mu ce fa kana madha, to dan shi Abu Ma'bad ya inkari, sai me kuma bayan haka? Ka san magana irin ta Ibn Hazm kenan. Yace amrun awsaqu thiqat, Amr bin Dinar wanda rawaito hadisi daga Abi Ma'bad yana ga cin wato manya-manyan amintattun mutane a cikin hadisi. Wan nisyan la ya'ri minhu adamin, mantuwa ko ba dan adam da bai kawo kan shi. Wal hujjatu qad qamat bi riwayati thiqa, hujja ta tabbata ta yadda thiqa amintaccen mutum rawaito wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'a, da fata kun fahimci wannan abun. So malam haka ya ci gaba da kawo dalilai na maganar, sai ke cewa قال القاضي أبو يعلى في الجامع الكبير. القاضي أبو يعلى يكاو حديث أكن جامع الكبير، يتي ظاهر كلام أحمد أنه يسن للإمام الجهر بالذكر والدعاء عقب الصلوات. ظاهر مغان إمام أحمد tarar cewa an sunnantar da bayyanar da ambatan Allah da addu'o'i bayan salloli.
Bihaythu yusmi'u al-ma'muma, tanda in liman ne zai sa mamu su ji, wala yazidu ala zalika, amma kada ya ƙara sama da haka. Wa zakara an Ahmad nususan tadullu ala annahu kana jaru ba'da dhikr, kuma ya kawo magana daga Imam Ahmad cewa shi da kanshi yana bayyanar da ambatan Allah bayan an gama sallah. Wa yusiru biddu'a, amma idan ya zo wajen addu'o'i kuma zai yi, to ne yana sirrantawa kenan. Kaga ya bambanta kenan tsakanin zikirori da mene da addu'o'i kenan. Malam cewa hadha huwa al-azhar wa annahu la yaktasu dhalika bil imami, wannan shine zance mafi bayyana kuma hakan bai keɓanta da liman ba. Fa inna hadith ibn Abbas hadha zahirun, domin hadith ibn Abbas nan a fili yake dullu alal jahad ma'mumin aidan, yana da cewa mamu su ma suna bayyana da ambatan Allah din. Allah sa mu dace. Sai malam ce wa yadullu alaihi aidan ma akhrajahu Muslim fi sahihi, abinda zai ƙara ƙarfafa magana waɗanda suke cewa ana bayyana da ambatan Allah bayan an gama sallah din shine abinda Imam Muslim rawaito a cikin sahih nasa min hadith ibn Abba ibn Zubair, na rawa hadith Abdullah dan Zubair, annahu kana yaqulu fi duburi kulli salati hina yusallimu, annabi ya kasance yana faɗa bayan duk sallar da ya sallame cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa lahul hukmu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wal fadl, lahu thana'u hasan, la ilaha illallah mukhlisin lahu din wa law karihal kafiruna. Sai ce wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yuhillu bihun bihinna, yana buɗe muryarsa da wa'annan ambato na Allah fi duburi kulli salatin, bayan kowace sallah. Allah sa kun fahimta. Yanzu wannan hadisi ne shi ma ingantacce, ya nuna cewa annabi in ya gama sallah, ruwa Abdullah dan Zubair, ɗazu na ce muku yana bayyana da Allahumma aslih lana dina alladhi wa sabata amra, ina nufin wannan hadisin ne, galat ne na samu, ina fatan fahimta. Ma'ana cewa idan annabi ya gama sallah ana jin shi yana buɗe, dan kalmar yuhillu in dai ka sace ana nufin buɗe murya ne, kamar ihlali bi takbir lokacin sallah kenan, sallah kababan da muke yanzu a tafi masallaci ɗin nan, ihlal bi takbir ne. Haka nan ka je aikin haji, labbaika allahumma labbaika, ai ba fi ɓoye kake ba, ihlal ne shi ma. So haka wannan ambatan Allah din, haka manzon Allah yake da wannan zikiri din, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa la ilaha la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah mukhlisin lahu din, zuwa ƙarshe dai. Ina fatan fahimta. Wannan ya ƙara tabbatar da wannan aiki cewa babu laifi idan an ɗaga murya wajen ambatan Allah bayan sallah ɗin. Wannan kuma dalilin da ke ƙarfafa magana can ta Abdullahi ɗan Abbas, Allah ƙara masa yadda. A ƙarshe dai malam haka ya ta hikaito maganganun malamai da fatoyin malamai, galiban waɗanda dalilan wanda suka ce za a ɓoye wasu ayoyi ne da ke cewa manzon Allah na ce Allah Maɗaukakin sarki subhanahu wataala ke cewa wa dhkur rabbika fi nafsika tadarruan wa khufiya ko kuma khifa, ka ambaci Allah Ubangijinka halin kankan da kai kuma ka ɓoye. Ina fatan fahimta. To da kuma ayar da ke cewa ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, kuma musulmi ku roki ubangijinku kuna kankan da kai kuma kuna ɓoyewa. To wannan ana magana wajen addu'a. Idan za ka yi addu'a, abin da ake so shine ba ka buɗe murya kana rangada Allahumma ka bani kaza kaza kaza, ai kaga ya fita daga tsari. Ana so ka sunkuyar da kai, ka kankan da ubankanka, sannan kuma ka sirranta addu'arka. To wannan kusan duk malamai sun yi tafaki akan wannan magana din. Sannan wannan bai kora wannan kuma na ɗaga murya da zikiri din. Ina fatan fahimta. Saboda ai kaga ai hilali labbaik Allahumma labbaik labbaik, shi ma menene wannan? Zikiri ne. Amma a nan wajen idan mutum ya ɓoye kuma ya daidai? Bai daidai ba. Idan za mu je masallacin idi, ƙaramar sallah, ko me ake cewa? La Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, la alhamd. Kaga shi ma ake so a ɗaga murya a bayanar. To shi ma ci karo da wannan abin kenan, sai a daina? Kaga ba za a daina ba, ba su karo ba. To wanda ya zo da Qur'ani shi ya fassara a aikace na ma daga abin sai yake sai zama kenan wannan ya rage faɗin ayar kenan, in an kaddara matar maganar zikiri kenan, cewa to a wannan wajen kuma an shar'anta a bayyanar da ambatan Allah din ne. Allah sa kuna tare da karatun, Allah shi taimake mu. To musamman ma malamai sun ce an kawo asarai Abla Sayyidina Umar dan Khattab lokaci idan ya gama sallah zai daga murya da zikirorinsa har sai ya tafi gida, kuma ana shan daga muryarsa. Saboda zamanin manzon Allah an ce an samu wani shi ma sahabi din yana daga murya da addu'o'i, kuma manzon Allah wasu ka ce kai ka rage, sai ce a'a. Annabi ce ku rabu da shi gaba da zikirinsa, yana daga muryarsa, wannan babu laifi a gare sa. Wallahu musta'an. To musamman ma idan ya zama kuma akwai mas'alar koyarwa, kuma ya zama mutane suna gafala sosai. Tun da ka kalli sallolin da muke yanzu, ana gama sallah fuf kamar ana dukan shi, kamar ma dole dole zo masallacin, ba azkar, ba kaza ba kaza. To babu laifi a nan ilimin ya kare saboda wannan manufa ita ma. So sannan wannan suna tara ambatan Allah din a bayan sallah da daga murya din, to wannan ya kamata mutane su gyara su ci gaba da yin shi insha Allah ta'ala. Kuma wannan ita ce fatawar kamar da muka ji ne Ahmad bin Hanbal, ita ce fatawar Ibn Hazm az-Zahiri, sannan shi ce fatawar Umar da Abdullah dan Umar da dan Amr as aikace abin da suka nuna kenan. Sannan ita ce a wannan zamanin fatawar Malam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, ita ce fatawar Malam Sheikh Abdul Aziz bin Baz da kuma Lajnatu Da'ima lil Buhuth al-Ilmiya da duk sauran wanda suka ba da fatawa akan cewa lalle babu laifi daga murya in an gama sallah din da ambatan Allah an gama sallah. Jama'an fahimci wannan abun ko? Wallahu almusta'an. Duk da na gama kuma akwai malaman da ba su tafi akan haka din ba ko? To malam sai mu koma kan matanin hadisin mu. Wa alaikum salam.
Malam, to in aka haɗa shi wannan hadisi da wancan da yake magana bayan idi babba ko idi ƙarami, takbirin da ake bayan sallah.
Na'am.
To ya za a
In aka haɗa kabarban da ake
Eh, na wanda an
in an gama sallah, eh.
ake takbiri.
Eh, to shi kaga wancan yana magana aka haɗa kabarban da ake bayan sallah idi karama da babba ko?
Na.
To shi wannan ai kaga ko da ke karamar sallah kafin a je idi ake, in an gama idi ba a ci gaba. Bayan babbar sallah ne ake iya karawa har kwana 3 bayan sallah. Shi wannan kaga wannan na wannan lokacin ne kawai. Amma shi wannan ana magana sallar azuba, asuba, sallar magarba, sallar isha, sallar asuba, azhar, la'asar ake magana. Ko ba ka tambaye da kake kenan ba? To fito fili da tambayar ka tukuna dan baka amsa daidai ko?
Eh, magana da shi Ibn Abbas ɗin kenan ko?
Eh.
Yake magana yana ji, to idan ya kasance kamar wa'annan yake ji.
A'a. Ai ba shi ya bayyana ba, yana cewa idan sarafu mina salati ba wannan sallar idi yake magana din ba. Ko malaman da suke inkarin abun ba su yi irin wannan iktibasin da kai ba. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. To mu koma kan matanin hadisi. Malam ke cewa qala haddathana Muhammad bin Hatim qala akhbarana Muhammad bin Bakr qala akhbarana ibn Jurayj qala wa hawwala sanad qala haddathani Ishaq bin Mansur wal lafdhu lahu qala akhbarana Abd الرزاق قال أخبرنا ابن جريج أن قال أخبرني عمرو بن دينار أن أبا معبد مولى بن عباس أخبره أن ابن عباس أخبره أن رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة كان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، وأنه قال قال ابن عباس كنت أعلم إذا انصرفوا بذلك إذا سمعته. مالك حدثنا محمد ابن حاتم، مالا محمد بن حاتم يا بام حديثي قال أخبرنا محمد بن بكر، محمد بن بكر يا بام حديثي قال أخبرنا ابن جريج، مالا ابن جريج يا بام حديثي قال وحول السند. Malam Bukhari Muslim ya canza hanya koyo hadisin ta wani waje ce haddathani Ishaq bin Mansur, Malam Ishaq dan Mansur ya ba mu hadisi, wal lafzu lahu, lafazin nashi zan kawo. Wannan aiki sai malamai kenan. Ina fatan fahimta. Don zai kai ka iya makatin kawo mana, amma wai lafazin kekere yana kiya wani kaza ce mun, kuma ba a waje ɗaya ba fa. Ya je waje kaza, ya je Khurasan ya koyo, ya je Bagadaza ya koyo, ya je Hijaz, ya je ina ne. To duk inda roto duk lafazin wani irin mutane ne wa'annan jama'a. Kun gane kuwa? Duk lafazin da aka gaya mashi fa yana nan riƙe da shi keke da keke. Yanzu wajen wani karantar da ni cewa ya haddasana, wani kuma ce akhbarana, to sai ya tantance wani abubuwa din. Duk da shi da haddasana da akhbarana a urful mutaakhiri ne aka samu bambanci. Ma'ana malaman bayan da suke bambance ma'ana haddasana da akhbarana, amma a wajen malaman salaf da ana ɗaukan shi abu ɗaya ne kawai. Allah samu dace. Shi yasa malamai waɗannan malaman sun wuce tsokala.
Sun wuce ka tsagale su wallahi. Kuma taɓa wayannan malaman masifa ce a rayuwa. Al-Imam Ibn Asakir yake cewa luhumul ulama summun. Yanzu gara ma malamin da ke rayu, in ka taba shi ka je ka ce malam yafe min, yafe maka, shikenan. Amma in ka ci mutuncin Bukhari ko Muslim, ana zaka je yafe maka? Wa zaka tambaya yafe maka? Kun fahimta? Da haka don suke cakula sunnan manzon Allah suna wahal da kansu ne wallahi. Ta masu karin magana ce kamar dutse ne, rago sai ya ga wani dutse a tsaye, sai ya ce yana so ya kauda wannan dutsen, zai ringa mai karo. Sai ragon ya zo da ƙarfi malam, ya ja da baya da bayan da sai karo ɗin nan, sai ya zo samu dutsen nan gaw. To wa zai ji zafi, dutsen ko rago? Sai a ce kai dutse gudu, rago zai kakkarya ka. Sai da ce kai rago bari, in ba ka za ka mutu. Da haka duk wanda yake karo da waɗannan mutanen, billahi ka zuwa ka jira mai daga gani, galiban masu taɓa malamai billahi ba sa ƙarewa lafiya wallahi. Ba ku je ku kanta tarihi ku gani, karanta tarihi ku gani, ku je ku biya. Ina sarakuna suka fara da su Imam Malik a lokacinsu? Ina sarakuna suka fara da irin su Imam Ahmad bin Hanbali? Ina su Hajjaj bin Yusuf? Hajjaj bin Yusuf ba malami ɗaya taɓa ba, bayan ci mutuncin sa bai kaza kaza, ya je kashe wani malami wanda aka ce duk duniya tana buƙatar shi a lokacin da aka kashe shi, shine Sa'id bin Jubair. Yasa aka yanka shi saboda ya yaƙe shi, saboda fasikancin abin nan wake suna Hajjaj bin Yusuf. Ya ce a kaka yayi nafila raka'a biyu, ce shikenan kaka ba shi dama ya ƙara taɓa ni, taɓa wani musulmi ba ni ba. Sai gashi yana mafarki, sai ta a guji zai ruga a kamo shi, yalla bai lafiya, ce wai mene wa Sa'idu bin Jubair ne yake bi na? Kai Allah ji kan ka ji boss kenan malam, ka san boss? Eh, kowa ya san boss ai ko? Ka san boss zai daɗe na zalunci, ya kashe maman Efto, ya kashe uwan shi, ya kashe matan shi, yayi wani yanda aka ritsa shi kuma sai ya ce da Allah yana haƙuri, wai a bashi haƙuri, a bashi opportunity, a bashi one chance. Ko kuma ya ce wai shi mai yi to duk abin da ya na zalunci shi bai gani ba. Wato shi Hajjaj duk abin da ya na wannan bannar shi bai gani a rana ba, wai sai ya tambaya ki wai me Sa'id bin Jubair ke nema yake takura mai. Kuna fatan fahimta. Nan da ciki ya kumbura, aka nemo likitoci, wani ce ba magani, wani ce shi yana tsoron taba shi ma cutar ka tawo kan shi ma, duk bala'in duniya haɗa Sa'id ya faɗo Hajjaj bin Yusuf. Ina fatan fahimta. Akwai waɗanda su in sun zo mutuwa saboda zagi da cin mutuncin malamai har san su zazzagowa yake. Ina fata kun fahimci wannan abun. Shi sa wannan ɗan gidan Nasiru Kabara da ke taɓa sabon manza, yake taɓa malaman nan, ku jira mai ku gani. Ko barin shi aka yi da wannan bala'in ya ishe shi wallahi. Ba kwa ganin Zakzaky da gama zagin sabai? Wai fulakanci irin a turo ka a boro kaman an ɗabo shara. Bayan da sai an maka jiniya an kakkare ka za a kai ka wani waje. Ina fata kun fahimci wannan abun. Ku ɗauko wanda suka faɗa Ɗan Fodiyo, ya suka ƙare a ƙasar nan? Sarki Yunfa, me ƙarshen su? Wa kana aqibat amrihim khusran, asara ce da na sani. Ku je ku tambayi malam Bafarawa, Dr. Tahir Bafarawa, da ya taɓa wasu Malam Bello Yabo ya kulle shi kaza kaza, me faru? Ƙarshe sai da ya zo dan Allah dan Allah Bello Yabo mai afuwa. Bello Yabo ce a'a, in kana son ya ta inda mallam Albani. Ina fatan fahimta. Saboda lokacin da ake zaluntar Bello Yabo, duk malaman ƙasar nan kowa ya shiru, kowa ya shiru, har wasu daɗi suke ji ma. Amma malam Albani, Allah ji kanshi rahama, malami uban malamai, ala ragami anfil haƙidina, malami uban malamai, gatan malamai, gatan talaka, gatan 'yan Najeriya. Wallahi dama yakan ce muna muku wasu faɗa wanda ku ba ku ma sani ba. Yana musulmi faɗa, sai yanzu ne ake gani tashi ai da Albani na nan, da yanzu ya waye da kan musulmi, da yana nan ha latti kenan. Ina fatan kun fahimta. Shine ya shiga ya tsaya ya ɗebi lauyoyi har da arna cikin lauyoyi ya je aka fafata. Sai gaba farawa bayan Albani ya fito bai addu'o'i, Allah ka mai kaza, Allah kaza, duk abin ya bi shi kuma sai ga kai ya kusa karewa kafa. Shine je ne mun labbe da Allah ya sulhu. Aka je za a yi sulhu, ya ce a sai dai a zo wajen Malam Albani.
Shine ga Bafara ya kira Malam Albani, da Allah Malam Bello an zo ai sulhu, ya ce shi kai kaɗai za ka yi maganar nan. To sai Albani ne ya iya yadda aka yi wannan sulhu ɗin. Ku je ku tambaya ku gani, ku tambayi duk wanda suka ci karo da Malam Albani ya suka kare su ma, da wanda suka kashe su Malam Jafar suka kare. Ku je ku bincika ku gani ina suke, suna kwanciyar lafiya? Ba cikin kwanciyar lafiya, ba natsuwa cikin rayuwa, ana cikin tozarci da ɗarɗar a rayuwa. Wani ma ya kasa shiga mutane, ya ɓoye ba a ganin shi, ya zama ɗan gurgu. Ina fatan fahimta, ya zama ɗan gurgu, yana fama da kafa, ciwo yau iri kaza, cikin tsoro kuma duk sun suke malam ya hasabu na kulla sayhatin alaihim, da sun ga wani Ustaz ya wuce gaban sa na faɗuwa, kafa wannan ɗaukar fansa zai yi. Mu kuma dama mun ce ba mu yafa kisan da aka Albani ba. Ina fatan fahimta, mu ba mu yafe ba, ƴaƴansa ba su yafe ba. Yau na ya rage kuma, to me za ku yi? Oho, mu muka sani me zai bai ba ku, oho dai a dai jira, amma dai ba mu yafe ba. Ina fatan fahimta. Mu Ahlus sunna ba wawaye ba ne. La yadkhul mu'min fi juhud marratayn, ba a sare mu'mini so bi arabi guda ɗaya. Kawai kun kashe Malam Jafar shikenan kun ci bulis? Har ba bulis aka ci ba. To ku je ku duba duk wanda suke irin wannan abu, me yake faruwa da su a rayuwarsu? Da haka kuskure da ya kai dan tsako kawai shikenan, da an fara magana ka ce ai Muslim ɗin nan kaza, ai kaza kaza. Ku je ku ɗauki littafai da bayanai da wasu arnan duniya suka rubuta akan malamai, sai ku zo ku ɗauka kuna ɗora kan malaman ku na musulunci. Arnan duniya, orientalist, mustashriqun, duk irin waɗannan masu ɗaukan wannan ra'ayin kaga suna taɓa malaman musulunci, suna taɓa malaman hadisi. A suka koyi wannan karatukan? A wajen malaman su. Shi Nasiru, shi wannan Abdul ɗan gidan Nasiru Kabara da yake wannan magana, ya ce ya koyi Bukhari a wajen baban shi ne Nasiru Kabara. Shin an taɓa jin baban shi ya zagi Bukhari ko Muslim, ko ya zagi Abu ko irin magana da yake yi? To kenan ba karatun gidansu ba ne, ba karatun Nasiru Kabara ba ne, karatu ne wani abu ya je ɗebo wajen rubuce Yahudawa da 'yan tsakin Yahudawa, shine zo yana zubawa a cikin abin nan, kuma yana da awo baban shekarantar da shi. Ƙarya ne. Ai kafin ya baban shekarantar da shi, ya karantar da mutum sun fi 1000, kuma ba wanda ya zo da wani abu. Kuma kafin shi a haife shi a gidan akwai yin shi, akwai su Qaribul Lahi, akwai su waye suna nan. Me yasa su ba su koyi wannan karatun ba? Ko wani sirri ne uban ya koya mai na zagin sahabbai? Na fata kun fahimci wannan abun. Da haka duk wanda ya ce zai karo da su wayannan mutane, kuruwan da suka bar rayuwarsu. Imam Muslim ibn Hajjaj dan kasuwa ne, attajiri mai kuɗi a Naisabur. Naisabur birni ne na kasuwanci da malinta. Ku ɗauki al'amsar zawatul asar. Amma da ya zo ya ci karo, dama yana da malamai, ya karatu. Allah ya kawo Imam Bukhari zo karatu garinsu. Bayan ya yi kuma aka ga yana ilimi ya karanta, sai ya fitin da san Imam Bukhari. Shine Malam Bukhari ya bar ƙasar, shi ma ce zai fita karatu. Haka ya faɗi arzikinsa ya tafi neman karatu, ya bar tarin kuɗi. Cikin waye nan zai bar inda ke samun miliyan kuɗi, ya ce ya kuma ya tare makaranta yana koyan hadisi. Akwai anya Malam Jibo, kan kana sa wasu 'yan miliyan 1 za ka fita, 200,000 za ta shigo, ka ce ka koma makarantar hadisi, ka wuni ka kwana da yunwa, ka tafi a ce ba jirgin, ba doki, a ƙasa za ka tafi kilomita 700. Haka ba su ga wannan wahala fa, kilomita 500, kilomita 200 a ƙasa, wata ran a ruwa, abinci ya ƙare, guziri kafin ya iso da shi. Haka suka da rana da wasu suna tattara wannan magana, suna bi, suna bin keke da keke, suna warware mana maganganun Annabi da sahabbai da tabi'ai da lafazin ma da aka ruwaito. Kawai wani kawai sai zo ya kalli hadisi, eh, wannan hadisin da ifi ne haka kurun, ko bai inganta ko wannan ya karo da aya. Kamar babun da mu tashi gobe wataƙila in ba mu shige shi yau ba, babu da ke bani azabul kabar. Kawai na ce ai babu azabar kabari, ai hadisan da sun ci karo da Qur'ani. A gidan uban suka kai waye da aka ce hadisan ci karo da Qur'ani? A gidan uban wa waye koya maka? Salaf ba su san wannan karatun naka da ka zo da shi ba. Salaf gaba ɗaya ijma'i ne a wajen cewa sun san akwai azabar kabari. Ina fatan fahimta. Sannan waye koya maka wannan tafsirin? Ko kawai ne kawai ka je ka fahimta? Na ga cin matsala ake fuskanta yan bokon zamani, kawai sai mutum je kanta physics ko chemistry ya zama doctor a can, ko kuma ya gama bai da aikin sai zo ce kuma shi ma zai zama malami a cikin musulunci, tunda ya yi da larabci ya ɗaya karanta ba, sai je na ɗebo kwama ta yana ɗebo abubuwa sai ta buga hauka a cikin ilimin addinin musulunci. Allah ma ya taimaki mu an Najeriya ba su da yawa.
Amma suna nan da yawa ƙasashen duniya. In ka je ƙasar Misra, in ka je ƙasar Sham, in ka je ƙasar wa, duk za ka sami gasa nan suna ta ruɗa mutane. Dan Allah sa akwai manyan malamai a wuraren ma suna tunkuɗe wannan ɓarnar da suke kawowa. Ina fatan fahimci wannan abun. So baka da dama ka ruguza hadisin manzon Allah kawai da mujardin kai kana ganin kaza, kai fahimta ka kaza. Wannan mutanen sun wuce wasa wallahi. Duk wani mutumin kirki da kake je a duniya kake girmamawa, in aka ɗauke shi aka kara da wayannan mutanen ba za ka ga ƙiƙiman shi ba ma. Ina fatan fahimta. Misali mai kuɗin anguwarku ne ko ƙauyenku, yana da 'yan motocin shiga guda biyu, yana da wasu miliyan 3 da yake juyawa da shagon takin shi. In aka zo ana magana Dangote aka kara su, zai buɗe baki ya magana? Ai sai dai ɓoye, ba zai ce shi mai kuɗi ba ne ba ko? Amma ya koma anguwarku fa, sai ya shimfiɗa tabarma ya ɗan kakka ne na wani ƙaton ƙaho, shi mai kuɗi ne ko ba haka ba? So duk wani mai kirki da zaka auna a duniya, in ka auna da irin wani mutanen ba za ka kima shi ba fa. Gaba ɗaya zai nutse ne a cikinsu, ba za a san shi ba ma. Kuma mutum yana jin haushin a taɓa nashi, shi kuma bai jin waɗannan wasu ma sun yarda da su ba sa so a taɓa su. Ina fata kun fahimci wani abun. Allah samu dace. Wato in kuna kallon yadda musulmi ke wannan abun, wallahi sai ka tausaya masa ma yadda suka wahala. Kai ka san in ban da yan Allah haka kurin dan adam ba zai iya wannan abun ba, in ban da Allah ya tsara sai haka din. Wace in ƙwaƙwalwa ke da irin wannan abun? Ku je cewa hawwala sanad, abin da yake nufi mene? Ya je wannan makaranta, ya koma wata makaranta zai koyo hadisin. A can malamin su shine Muhammad ibn Hatim, ya kawo daga Muhammad ibn Bakar ko? To a wannan makaranta kuma ya ce haddathani Ishaq bin Mansur, Malam Ishaq dan Mansur ne bani hadisi, wal lafzu lahu, amma lafazin na waye? Ishaq dan Mansur, ba nawa ne ba? Muhammad ibn Hatim ba. Qala ke cewa akhbarana Abdurrazzaq, Malam Abdurrazzaq ya ba mu hadisi. Qala akhbarana Ibn Jurayj, Ibn Jurayj ya ba mu hadisi. Qala akhbarani Amr bin Dinar, Amr dan Dinar ya ba mu hadisi. Anna Aba Ma'bad maula ibn Abbas, lalle Abu Ma'bad maula ibn Abbas akhbarahu ya bashi hadisi. Anna ibn Abbas, lalle Abdullah ibn Abbas akhbarahu ya bashi hadisi. Anna rafa sauti bidhikri, lalle daga murya da ambatan Allah madaukakin sarki, hina yansarifu nasu minal makatuba, lokacin da mutane suka juya daga sallar farilla suka sallame farilla. Kaji malam Jibrin ko ya bayyana ce sallar farilla a nan kana ala ahdin nabi sallallahu alaihi wasallama, hakan ya kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa annahu qala, kuma ya ce qala Ibn Abbas, Ibn Abbas yana cewa kuntu alamu idan sarfu bidhalika idza samitu, na kasance ina sanin ma'ana an gama sallah idan na ji sautin wannan kabarbari din. Jama'an fahimci wani abin ko? Allah sa mu dace. Wannan shine ƙarshen wannan babi insha Allah ta'ala. Sannan muna jawo hankalin gwamnan Bauchi. Kwanaki mun sada sako, ba sani ko kwanan shi ba, wallahi kar ya ajiye kanshi mummunan tarihi. Fada da malaman sunna ba na dan siyasa ba, dan siyasa ba, ba na shugaba ba ne. Fada da malaman sunna jawo kai bala'i ne, ajiye kai mummunan tarihi ne. Ina fatan fahimta. Ahir ya marmaza ya je nemi sulhu da Malam Idris Abdulaziz Bauchi. Billahi zai nemi sulhu tun kafin ya buɗe baki ya mai mummunan addu'a. Da kai shi ma a maimaita da ba fara ka kuma abu ya zo abin nan ya zo yana ce dan Allah da Allah zo ya sulhu. Shi yanzu malam wajen wa zaka je ka ce ya sulhu ma tukuna? Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Akwai tambayoyi da aka rubuto wanda za mu amsa su insha Allah ta'ala. Tambaya ta farko annan mai tambaya na cewa ina hukuncin karɓar kyautar Kirista? Ina hukuncin karɓar kyautar Kirista? Wai dan Kirista abokinka ya baka kyauta za ka ansa ko aka ansa ba? Ya halasta ka amsa. Kirista in ya baka kyauta kana so, ya halasta ka amsa. Kamar yadda Muqawqis ya wa manzon Allah kyauta har da Mariya Qibtiyya da raƙuma da suwaye ya bashi, kuma annabi ya amsa. Babu laifi irin wannan insha Allah ta'ala. Kuma kaka ce a to bari sai ka mun bayan nawa kake samu, ba dai kuɗi ba ranka da cross checking ne da yake samun kuɗi. Ya ɗauka kyauta ya baka shi kenan sai kansa in dai abin ya halarsa. Amma ya baka alade sai ka ce baka so, in ya baka giya baka so. Ina fatan fahimta. Yawwa, in dai kyauta ce ya halarsa wannan abun. Sai malam ce tambaya ta biyu, ko za mu iya cewa to wannan magana aje ta gefe, yau da ta sha yau dawowa. Menene Haƙiƙanin salafiya, idan hukuncin bin salaf, me haƙiƙanin salafiya, idan hukuncin bin salaf? Na farko dai, in an ce salafiya, dangantaka ne ga jama'a masu bin aƙida ta magabata. Don salaf abin da ake nufi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sabansa da kuma tabi'ansa, tabi'ai da tabi'ai. Abin ya samo daga asali ne inda Allah yake cewa wa man yashaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah ke cewa duk wanda ya ja in ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya raba kara da manzon Allah, manzon Allah ce ayi kaza, ce ni ko ina gani, ka shiga uku da ina ganin ka. Ina fahimta. Wa yattabi ghayra sabilil mu'mina, kuma yabo wata hanya ba hanyar mu'minai ba. Wal mu'minuna huna, mu'minan da ake magana a nan su ne humus sahabatu ridwanullahi alaihim. Ina fatan fahimta, su ne almu'minuna. To duk wanda ya tsaga kara da manzon Allah sannan ya ɗau ta hanya ba ta sahabbai ba, Allah ce nuwallihi ma tawalla, to ya ɗauko kan shi rikici, kuma za mu ɗora bi abin da ɗauko kansa. Wa nuslihi jahannama, da haka za mu sashi a wata jahannama, wasa masira. Don haka tambayi da kai, me hukuncin bin salaf? In ka fahimta kenan bin salaf wajibi ne. Bin salaf wajibi ne, dole musulmi su bi salaf. An ƙayyade mana addinin nan da biyayya ga su salafus salih din. Musamman hadisi ya tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Bukhari da Muslim, annabi ke cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yaluna. Wannan shi mafi alkhairin mutane su ne waɗanda suke tare da ni, sai mabiyan sai su ne tabi'ai da tabi'i tabi'in. Waɗannan su ne generation da in an ce salaf ake nufi zuwa gare su. Kuma hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa lalle al'umma za su kasu gida nawa? 70 da Yahuda sun kasu 71, Nasara sun kasu 72. Wannan al'ummar ta manzon Allah ce za ta kasu gida 73. Annabi ce kulluha finnari illa wahida, duka wuta su tafi sai ɓangare guda ɗaya ne. Da haka sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, wanne ne ɓangare ɗayan da ba za su tafi wuta ba? Sai annabi ke cewa su ne waɗanda suka wanzu akan abin da nake a yau da ku sahabbaina. Ina fatan fahimta. Duk wannan suna ga lazimta biyayya ga salaf da ɗaukan aƙidar salaf da bin manhajin salaf, wannan wajibi ne kam. Wasu suna fahimta an ce salafiya kamar ƙungiya ce, kamar ƙungiyar Izala, ƙungiyar Fitiyanu, ƙungiyar babu. A salaf, in an ce salaf wasu mutane ne ake nufi. In ka an ce suwa ne 'yan salafiya, ma'ana ana danganta wanda suka ce za su yi koyi da wa'annan mutanen a babin aƙida, mu'amala, manhaji, wai su ake cewa salafiya. Da haka ba ƙungiya ba ne. Da haka salaf ba za ka ce ga shugaban ƙungiyar salaf ba, ba za ka ce ga sakatare ba, ga ma'aji, ga public relationship wane ne, wanda duk ba ka samu wannan ba. Kawai aƙida ce da manhaji waɗanda su ne ƙur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kai adopting ɗin zai zama su kake bi, to shikenan kai anta salafi. Ka kira kanka salafi ko baka ce salafi ba, ba shi. In wani ce shi salafi ne sai zo baya aƙidar salafiya, baya ƙarya ce kawai ke yi. Kaga laifi kan laifi kenan, yau Allah ƙarya, yau salaf ƙarya. Ba wai magana cewa ni salaf ba ne, kamata a ga aƙidar salafiya tare da kai, aƙidar salaf tare da kai, a ga manhaji na salaf tare da kai, a ga wani abubuwan duka, to shine ka shi sunan. To ko ka sa kanka salafi ko baka sa kanka salafi ba, kai salafi ne by then. Kuma ba wani ƙasa ba ne suke da shi, duk duniya ne haka, din da wanda ke da aƙidar sunan shi salafi tun daga kan annabi sabansa su ne. Shi sa ku lura, aƙidar salaf, su salaf ba ta canzawa. Duk inda ake abu ɗaya ake karantarwa. Yanzu babun da makaranta na azabar kabari, in ka je ka samu malami salafi a Damaturu, abin da ka je faɗa kenan. In ka je Yobe, abin, in ka je Sudan, in ka je duka abu ɗaya da zaka ji shine wannan. Shine kuma in ka bi tiryan tiryan haka zaka ga sama annabi akai yake, haka yake. Zaka samu sabon annabi kuma akan wannan abin suke. Amma duk wata aƙida da ba salafiya ba, zaka same ta farra'una. Ba za ka ce a cikin salafiya, aƙida salafiya ba akwai suwana suwana, amma ka ɗauki misalin ka ɗauko gidan Khawarij, bida farko da aka fara samu, sai ka samu mai kenan?
A Khawarij an samu Azariqa, an samu wane ne, an saka sun samu division, reshe reshe, saboda ba su da maɗaura guda ɗaya. In ka zo gidan Shi'a sai ka ce akwai Isna a Shari'a, akwai Ismailiya, akwai wane, sun kasu gida 70, wasu ce sun wannan abun. In ka ɗauko Mu'tazilawa haka, duk wata aƙida ta saba ta salaf za ganta ba abu guda ɗaya ba ne, kuma za ga aƙidar ana danganta wani mutum ne ko wani aiki kawai. Ina fatan fahimta. Don haka salaf su ne dai wanda kuke ji wannan aƙida ɗin da wannan manhaji insha Allah ta'ala. Ina jin mun shayin laccoci, mun yi laccoci za su kai kala biyu game da aƙidar salaf. Akwai da muka a Dogarawa, ban san ko lamba kasa ko za a same shi ba, amma dai akwai wannan bayanan insha Allah ta'ala. Sannan ina fahimta akwai buƙatar a sake wannan abun. Ina nanatawa, salafiya ba ƙungiya ba ce. Ina fatan fahimta. Kada kuma wasu su mai da ita ƙungiya, ya ce ga shugaban salafiya, ga shi za a ringa taron ƙasa da ƙasa. A mana salaf ba wata ƙungiya, ba wani ƙungiyanci a cikin shi. Taron ƙasa da ƙasa, taron haɗa baki. Eh, kun san taron haɗa baki, a da ce ai to a ba da fatawa kaza, ko da ba daidai ne, saboda a ce wata manufa. A'a, kowa wanda ya ilimi, qala Allahu qala rasulu, ya nuna zai ci gaba da karantar da wannan abun bisa wani abin da Allah ya haskaka mashi. Shi yasa Malam Uthaymin zai iya ba da fatawa, kaji Malam Albani ya ce a'a, shi ga abu ne fuskanta a ciki. Fatawa na ce fa, ba babun aqida ba. Ko mu ci wani abu fatawa sai ka ji wani ya ce kaza, amma dukkan su menene? Su ne ulama salaf a wannan karni din, ulama salaf. Da haka a babun aqida baka taba jin Albani da Malam Uthaymin da Bin Baz da Shanqiti da su wane ne kace sun ba saɓani akan wannan abu. A cikin mas'alar furu'an da kaji an samu wannan sabanin, Allah shi kiyaye. So na guje shine kafin dai a samu lokacin zai halarci mai suna salafiya din. Ina hukuncin tsintsince gemu? To fa, to wannan na ganin mu bari sai mako na gaba saboda shiga ƙasar ko lokaci ya shiga. Yana tambayar hukuncin tsitsige gemu, shi kuma wannan da tsintuwa a cikin abin nan. In Allah ka mako sai mu ansa sauran tambayoyi insha Allah. Abu da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Akwai magana ne? Abu da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Laifukanmu da kurakuranmu kuma Allah ya kafe mana. Allah ka haske kabarin Malam Albani da iyalansa, ka albarkaci abin da Malam Albani bari da mu da makarantar da yayan gaba ɗaya. Allah ka kare ga sharrin masharanta da makircin da masu makirci da kuma sharrin masu sharri. Ya Allah, dukkan wani makirci da za a shirya mana ko a shirya makaranta ko da Allah kafi mu sani, kai ke da ƙarfi ba mu da ƙarfi. Allah ka tunkuɗe mana, kai mana maganin abin ya Allah. Allah ka albarkaci wannan makaranta, ka tabbatar da ita zuwa ga inda ka so ya Allah ka sarki. Ya Allah, ka jagoranci jagoranta, ka sa masa shiriya, ka ɗora sa akan abin da kake so ka da shi ya Allah. Allah, duk wani mai buƙata a cikin mu, Allah ka biya mana bukatun mu. Allah ka sa mu kare lafiya. Duk abin da muke tsoro, Allah ka mana magani, ka shige mana gaba. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.